أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna cikin Suratun Nisa. Ina ji arma akwai cikon aya ta 120 ne ko?
Na'am.
Yawwa, wadda ya kamata a ce mun cika ta.
Insha Allah.
Sai ba mu yi ba. To mu tashi a nan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na'am. Ya ce ula'ika ma'awahum jahannam.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Masha Allah. To shine ya ce can inda muka kwana jiya yana cewa mai yattakhidhu shaytana waliyan ko min dunillahi faqad khasira khusranan mubina.
ومن Ƙwarai. خسرانا
Yau to shine ya ce shi shaytan, wa may yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah, to shi shaytanin nan ya'iduhum wa yumannihim. Yana musu alƙawari, yana alƙawarta musu wato rayuwa, doguwar rayuwa kaza, wa yumannihim, kuma yana guratar da su. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, kuma ba komai shaytan yake yi musu alƙawari ba sai rudi kawai.
إلا
Ula'ika ma'awahum jahannam. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan, wato wannan mutanen wanda suka bi shaitan, suka bi rudin shaitan, suka bi gurin shaitan, wato makomasu ita ce wata jahannama. Allah ya tsare mu. Wala yajiduna anha mahisa, ko ba za su samu mabauɗa, makauta, makishin gida ga barin wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
آمين.
Wato yana gurata musu tsawon rayuwa a ramma, yana gurata musu wato samun biyan buƙata, samun burukansu. Yawa, kowa da irin gurin da yake masa, kowa da irin alkawarin da yake masa. Wani alkawari na kuɗi, zai zama mai kuɗi, wani karatu, wani alkawari na muƙami, wani kaza, haka dai. To ta haka ya zura mutum ya je ya aikata abin da ba daidai ba wajen cimma ainihin wannan burin da shaidan yake burata masa. Ya je kilan ma har ya yi tsafi, ya kauce hanya. To shine aka ce to duk ire-iren waɗannan mutane ne, wato makomarsu wutar jahannama, amma sharaɗi idan suka mutu ba su tuba ba. To mu je.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Na'am. To shine ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su aljanna, jami'in aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan, wato suna madawwama a cikinta har abada. Kaga Allah ya sifanta su da zama a ciki, Har abada Allah ya sanya mu a cikin su. Wa'adallahi haqqan, wato alƙawarin Allah ne wannan na gaskiya. Wa'adallahi haqqa, wa'ad wato suna, masdar wa'ad. Wa'adallahi haqqa wa man asdaqu min Allah qila. Waye ya kai gaskiyar Allah a wajen magana? Akwai shi? Ba shi. To mu je.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Na'am. Da shi ne ce laisa bi amaniyikum, ba burace-buracen ku ba ne, wala amani ahlul kitabi, wato ba wani abin burace-burace ba ne a gare ku, ku muminai kenan ake magana, ku muminai, ko kuma burace-burace na Ahlul kitabi. Man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani aiki mummuna, yujza bihi, za a saka masa da shi. Wala yajidu lahu min dunillahi waliyan wala nasira, kuma ba zai samu wani masoyi ba, waliyan, masoyi wanda zai jibinci al'amuransa, wala nasiran, ko wani mataimaki wanda zai taimake shi, min dunillahi, wanda ba Allah ba.
لا نصير.
Kaga wannan waɗansu maganganu da suka zo daga gefe ɗaya Yahudawa da Nasara, gefe ɗaya kuma muminai. Kafin haka su Yahudu da Nasara suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana minna. Ai mun wuto wannan a baya. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance daga cikinsu, haka suka ce. In dai mutum yana son aljanna to ya shiga cikinsu. Ƙuraishawa a wannan matsayin suka ce laisa nub'as, dama su abin da ya dame su a ce in an mutu za a tashi. Babban abin da ya dame su kenan. Don me a ce za a tashi? Don me za a ce za a yi hisabi? Da suka ce laisa ba za a tada mu ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar, ya ce laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, ba burace buracen ku ba ne ko kuma burace buracen ahlul kitab. Qatada ya ce da Suddi suka ce tafakharal mu'minuna, muminai suka yi alfahari a gefe ɗaya, wa Ahlul kitabi, da Ahlul kitabi su kuma a gefe ɗaya. Ahlul kitabi suka ce nabiyuna qabla nabiyikum, annabinmu ya zo kafin annabinku, to kafin annabin muminai. Wa kitabuna qabla kitabikum, haka ma littafinmu ya gabaci littafinku. Kenan nahnu ahaqqu billahi minkum, mun cancanta mu zaman Allah fiye da ku. Ana fahimta? Su kuma muminai suka ce nabiyuna khatimu nabiyyin, annabinmu shine cikamakin annabawa, bayansa ba wani annabi. Wa kitabuna, kuma littafinmu, yaqdi ala sa'iril kutub, yana hukunci akan sauran dukkan littattafai, wato duk ya share su. Dole duk wani mai littafi kafin shi da sauko da shi, sauko da Alkur'ani, ya bar shi, ya bar littafinsa, ya komo akan Alkur'ani. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar. Laysa bi amani, abin ba na burace burace ba ne ba. Laysa bi amanikum wala amani ahlul kitab, cewa mu ne kaza ko mu ne ko su wane ne kaza. Amma man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, to yujza bihi, za a saka masa da shi. Wannan shine abin ji. Yawwa, ba alfahari ba. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, Allah zai saka masa da wannan mummunan aiki. Amma a wajen jamhurin malamai, shi wannan lafazi lafazi ne gamamme. Man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, to za a saka masa da shi, ba wai wancan abin nan sa'insa ba. Yawwa, wal kafiru wal mu'min Da kafiri da mumini duka mujazun bi amalihi su, kowanne mummunan aiki Allah ya saka masa da shi, hatta mumini. Ana fahimta? Sakamakon kafiri zai zama wuta ne kai tsaye, kuma zai dawwama a ciki. Limaza? Li'anna kufrahu, kafircinsa, abqadhu, shi ya wazantar da shi a wuta, shi ya dawwamar da shi a wuta. To amma shi kuma mumini fa nakabatu duniya, al'amura abin nan kai abin nan na duniya, kama yadda Muslim ya ruwaito a cikin sahih ɗinsa, ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, man ya'mal su'an yujza bihi, balagat min almuslimina mablagan shadidan. Wato ita wannan aya ta tsaya wa muminai matsayi mai tsanani ƙwarai da gaske. A ce manya masu an duk wanda ya aikata aiki komai kankantarsa za a saka masa da shi. Duk wani ɗan mummunan aiki kankani da kai sai Allah ya saka maka da wannan. So wannan ya kai wa muminai ko ina. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar yadda aka ruwaito daga sayyidina Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce radiyallahu anhu, ya ce ma hazihi bi mubqiyatin minna, ya ce wannan aya ba ta rage mana komai ba. A ce duk wanda ya aikata wani aiki komai kankantarsa, wato sai Allah ya saka masa da shi, wannan bai rage mana komai ba. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Ababakar, ya kai Abubakar, innama yujzal mu'minu biha fi dunya, duk mummunan aikin da mumini yayi akan saka masa da wannan mummunan aikin a nan duniya, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa yujzul kafiru biha yawmal qiyamati, amma kafiri za a saka masa da mummunan aikin sa ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimta. Yawwa, mumini ana saka masa kamar yadda hadisan da za su zo za su yi bayani, ana saka masa tun nan duniya abubuwan da suka faru da shi na damuwa, na baƙin ciki, na rashin lafiya kaza, duka su za su bi su shafe su goge wato munanan ayyukan da ya yi tun nan duniya. Amma shi kafiri za a tara masa, a loda masa, a dola masa, sai ranar tashin alkiyama sai a saka masa gaba ɗaya, a jefa shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba yake cewa kaifa salah ya rasulullah, sai na Abubakar, kaifa salah ya rasulullah, yaya gyaranta ya manzon Allah, ma'ahaza tare da wannan, a ce in mutum ya aikata aiki komai kankantarsa za a sakanka masa da wannan aiki. Sai ya ce kullu shay'in amilnahu, wato duk abin da muka aikata, kullu shay'in amilnahu juzina bihi, wato kenan sai na Abubakar, duk abin da muka aikata ya Rasulullah za a saka mana da shi. Faqala, sai ya ce gafarallahu laka ya Abubakar, Allah ya gafarta maka ya kai Abubakar. Alasta tansab, ashe baka kasance kana fada cikin hali na wahala na kakani kayi ba? Alasta tahzan, ashe baka kasance kan fada cikin hali na damuwa da bakin ciki ba? Alasta tusibuka allawa, ashe laulayi rashin lafiya bai kan kama ka ba? Kala bala, sai na Abubakar ya ce eh haka ne ya Rasulullah. Kala fa zalika mimma tujzauna bihi, wannan rashin lafiya da wannan damuwa da wannan bakin ciki da halin da mutum yakan tsinci kansa na kakani kayi, to da shi ne ake saka wa mumini tun nan duniya. Ko da zai je lahira, wato sai ya je wato baya da sauran zunubi. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana. Ana fahimta ku? To sannan na gaba yake cewa lokacin da aka saukar da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce sai na Abubakar, amma anta ya Abubakar, amma kai ya Abubakar, wal mu'minuna, da sauran muminai. Fatujzauna bizalika fid dunya, sakamakonku zai kasance a duniya, sakamakonku zai kasance a duniya. Hatta talqawullaha wa laysa lakum dhunubun, har ku haɗu da Allah ba ku da sauran zunubi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal akharuna, amma sauran, wato wanda ba musulmi ba, fayujma'u dhalika lahum, za a tattara musu wannan laifukan da suke yi, hatta yujzau bihi yawmal qiyamati, wato har a saka musu da shi ranar tashin alkiyama. Wato kenan abin da wannan hadisan suke karantar da mu, ya ku yan uwa, wato rashin lafiyar da mutum yakan yi, wata damuwa da yakan fada, wani hali kakani kayi, a waye gari yana cikin wani yanayi, duka inda ya mayar da wannan yanayin ga Allah, bai ƙara ba, bai kai ƙara ba, to wannan yanayin da ya fada kan kara ne ga zunubansa, da shi ne Allah subhanahu wataala yake gafarta masa zunubansa. Amma kuma da ya ƙara, ko ya kai ƙara wajen wani, ko ya kuka ko kaza, sai Ubangiji ya bangwale al'amuran nasa. Allah ya tsare mu. To na to shine cikon aya arama sai ya ce me? Ya ce wala yajid lahu ko wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira.
من دون
Ba zai samu min dunillahi waliyan, wani masoyi ba wanda zai jibinci al'amuransa, wala nasiran, ko kuma wani mai taimako min dunillahi wanda ba Allah ba, ba ya samu ba. To mu je.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Masha Allah. Wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aiki min as-salihati, aiki na ƙwarai, min dhakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, wa huwa mu'minun mubtada ne da labari amma a cikin sifa ta hali, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, to fa ulaika yadkhuluna aljannata, wato wannan su ne wanda za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ko ba za a zalunce su ba ko da da naqir. Ai bayan mun ambaci naqir ko?
Na'am.
Yawa, naqir shine digon dan bakin guntsun dabino ɗin nan, dan kan dabino, ba yana dan baki ba, a wanda muka ce ta nan ne da za a shuka shi yake tsira, shigen irin dan bakin kan wake ko? Ai shi ma yan shuka shi ta wannan bakin yake abin nan. To ko da dan wannan digon na guntsun dabino ba za a zalunce shi ba, Allah zai ba shi kayan sa ran tashin alkiyama. Kaga mushrikai na Makka a wancan lokacin sun zo suna kirari, suna tinƙaho da yi wa Ka'aba hidima tun kafin musulunci, suna tinƙaho da ciyar da alhazai na wancan lokacin irin nasu, suna tinƙaho da garar baƙi, wato irin diyafar da suke wa baƙi. Su kuma Ahlul kitabi, su kuma suka zo suna nuna ai su ne na farko, sun riga kowa, annabinsu ya riga annabinmu, littafinsu ya riga namu. Haka ma suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ‘ya'yan Allah kuma mu ne masoya Allah. Sai aka bayyana musu cewa annal amal al-hasan, kyawawan ayyuka, la tuqbalu min ghairi imani. Duk wannan kyawawan ayyukan da kuka yi da su hidiman Ka'aba, da ku da kuke cewa annabin ku kaza, littafin ku kaza, matuƙar ba imani, waɗannan ayyuka duka aikin banza ne, Allah ba zai karɓa ba. Ana fahimta aiko? Wato kenan duk aikin da mutum ya yi komai kyansa, idan ba imani, wato ya yi aikin banza. Wato tushe shine imani. Akan imani ne ake gina komai, ake gina kowane irin aiki.
Amma aiki kyakkyawa ba tare da imani ba, kamar gini ne akan mai, akan mai, akan yashi ko akan ruwa, aikin banza ne. Allah ya tsare mu da aikin banza. To sannan a wajen ƙira'a ramma akwai ƙira'a ta Abu Amr da Ibn Kasir da suke karantawa yudkhaluna aljannata. Yawwa. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yudkhaluna aljannata, ko? Yawwa, ana shigar da su aljanna. Yawwa, ana shigar da su bil bina lil majhul, yani ma lam yusammi fa'ilu, ana shigar da su aljanna. Saura kuma duk suna karantawa yadkhuluna aljanna, suna shiga aljanna. To mu je aram.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Na'am. Yace wa man ahsanu dinan, wa man ahsanu dinan, waye mafi kyawun addini, mimman aslama wajhahu lillahi, ga wanda ya mika fiskarsa lillahi ga Allah. Mika fiskarsa, me ya mika fiska ga Allah? Shine yayi aiki don Allah, yayi aiki da ikhlasi don Allah kawai, ba don neman yabo, ba don neman a gani ba, ba don neman kaza ba, babu, don Allah kawai. Yau aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa. Wattaba millata Ibrahim, kuma yabbi addinin Ibrahim alaihi salam, hanifan, yana makarkaci ga barin kowane addini in ba addinin gaskiya ba. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, wato Allah ya yi riki Ibrahim a matsayin badadai, khalil, badadai. Na'am. Ana fahimta ko? Wannan ya nuna fifikon addinin musulunci akan sauran addinai duka. Akan sauran addinai duka. Da ya ce aslama wajhahu, kamar da muka fara bayani, ai akhlasa dinahu lillah, ya tsarkake addininsa domin Allah kawai. Yayi ibadarsa ita ma domin Allah kawai. Abdullah dan Abba take cewa arada Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ina nufin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Amma dai wato duk malaman tafsiri suna gani lalle ne ya zama abu ne wanda ke am, ya game. Yawa, ba ainihin Abubakar radiyallahu anhu kadai ba. Wa Ibrahim alaihi salam kana muhibban lillahi. Ibrahim alaihi salam ya kasance masoyi ne ga Allah, kuma shi abin so ne ga Allah. Yana son Allah, Allah yana son sa. Ana fahimta aiko? Min al-ikhtisas, daga cikin ikhtisas na al-Khalil, wallahu azza wa jalla a'lama, ya sanar cewa ikhtassa Ibrahim, ya keɓance Annabi Ibrahim alaihi salam fi waqtihi, a lokacinsa ya keɓance shi bin risala, wato da manzanci, ya yi shi manzo. Wa dalili akan haka qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama, fadan annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa qad ittakhadha Allahu sahibakum khalila, Allah ya riƙi ma'abucinku, ya riƙe shi badaɗai. Kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin kansa. Allah ya riƙi annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama badaɗayinsa, ya zama masoyinsa. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa law kuntu muttakhizan khalilan, da zan riƙi wani badaɗayi masoyi na ƙud da ƙud, lattakhastu Abubakar khalilan, da na riƙi Abubakar ya zama badaɗayina. Da zan riƙi wani ya zama badaɗai, to da na riƙi Abubakar ya zama badaɗai.
To sannan wato ma'anar wannan shine law kunta mukhtassan ahadan bi shay'in, da na kasance zan keɓance wani da wani abu, in keɓance shi in ce wannan naka ne kai, lakhtasastu Ababakar radiyallahu anhu, da na keɓe sai na Abubakar radiyallahu anhu in ce kai wannan kai ne kaza ko naka ne kaza. Wa fi hadha, malai ya ce a cikin wannan raddun akwai raddi ala man za'ama, wanda yake riya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ikhtassa ba'd ashabihi, ya keɓance waɗansu daga cikin sahabbansa bi shay'in min addini, da wani abu na addini. Ai akwai wannan aqida ko cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓe ko ya ajewa wani wani abu ko wasu wani abu. Yawa kamar yan Shi'a suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajewa sai na Ali wani abu, ya aje masa wata takarda, ya aje masa kaza. So wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallama bai aje ko ya keɓewa wani sahabi ko wasu sahabbansa daga cikin sahabbansa ya keɓe su da wani abu, wato ko kuma ya ajiye musu wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ana fahimta ai ko? Aka ce summiya bizalika, an ambace shi da Khalil. Allah ya ambace shi da Khalil. Khalil bi sababi annahu mada ila khalilin lahu bi Misr. An ce ya je wajen wani abokinsa shi mutumin Misra, ya je ya same shi, ko kuma Mosul, mutumin Mosul, ya je ya same shi domin ya dan samo wani abu na abinci. Amma da ya je falam ya ji sahibahu, sai na Abubakar bai samu wannan abokin nasa ba na Misra ko Mosul, bai same shi ba. Shikenan ya waiga ya waiga bai same shi ba. To dama ya zo da wani ɗan buhu haka, wanda in har ya ɗan samo wani abincin sai ya sako a ciki sai ya kawo a gida. To da ya je bai same shi ba, sai ya ciko wannan ɗan buhun nasa da yashi. Sai na Abubakar ya ciko shi da yashi, ya zo da shi. Da ya zo da shi sai ya aje a gida, ya gaji, bai yi wa iyalinsa magana ba, sai je ya kwanta abin nan ya yi bacci. Su kuma iyalinsa da suka tashi, wato sai suka buɗe wannan jakar, wannan buhun da ya zo da shi, faujaduhu daƙiƙan, sai suka same shi cike da garin abinci, maimakon me? Maimakon yashi. Fasana'u lahu minhu ta'aman, shikenan sai suka shirya masa abinci. Fa lamma qaddamuhu ilaihi, lokacin da ya tashi sai suka gabatar da wannan abincin gare shi. Kala sai ce, min aina lakum hadha, ina kuka samu wannan abincin? Suka ce, kala suka ce masa, min allazi ji'ta bihi mana min indi khalilika al-masri, shine abincin da ka zo mana da shi daga wajen abokinka ba Misri da ka je wajensa. Domin su ba san wani abu yashi ba, kawai abinci suka sani gashi. Ana fahimta ko? Faƙala sai ce, huwa min indi khalili, ce wannan abincin ba daga wajen abokina ne na Misira ba, a'a, min indi khalili, abinci ne daga wajen badaɗayina, wato Allah kenan. Wajen abokina, yani Allahu ta'ala. Fa summiya bi zalika, fa summiya Khalilullahi bi zalika, sai aka ambace shi Khalilullahi da wannan, sai ya zama Khalilullah. A wani kauli aka ce ya shirya wa shugabannin kafiran wannan lokacin, ya shirya musu wata kware-kware diyafa, wa hada lahum hadaya, kuma ya ba su kyauta. Sayyidina Ibrahim alaihi salam ya ba su kyauta. Wa ahsana ilaihim, ya kyautata musu. Faqalu lahu, sai suka ce masa, ma hajatuka, me kake so mu yi maka? Bayan ya kyautata musu, ya yi musu diyafa, ya yi kaza, ya ba su abin, suka tambaye shi, me kake so mu yi maka? Qala hajati an tasjudu sajdatan, ina so ku yi sajjada ɗaya domin Allah, bas abin da nake so da ku kenan.
Fasajadu, sai suka yi sajada ko suna yadda ya faranta musu ciki, su ma su faranta masa. To shi kuma a nan fada Allah ta'ala sai ya roki Allah madaukakin sarki, fa qala, sai ce Allahumma inni qad fa'altu, ya Allah ni na aikata ma amkanani, abin da nake iya yi na yi, gashi har nasa su yi maka sajada ya Allah. Fa fa'alillahumma anta ma anta ahlul lidhalika, kai kuma ka yi aikin ka ya Allah, na bar maka sauran aikin, yawa ka iyar ya Allah. Fa waffaqahumullahu ta'ala lil islam, sai Allah ya musu muwafaqa duka sai suka musulunta. Ayyo. To a nan ne sai Allah ya riƙe shi khalil izalika. Haka ma mala'iku wanda suka je, wanda ke kisa ce sananniya da Qur'ani ya zo da ita, suka je suka same shi a cikin sifofinsu na mutum, na mutane, a cikin sifofin mutane ba sifofin na mala'iku. Shikenan waja'a bi ijilin samini, sai zo musu dan maraki kawatacce, an abin nan, an gasa shi, ya gasu, an gyara shi, ya zo musu da shi. Falam ya akulu, wasu ci ba. Wa sai suka ce inna la na'kulu shay'an bighairi thamani, mu ba za mu ci wani abu ba tare da mun biya kuɗin sa ba. Fa qala lahum, sai ce musu utu thamanahu, to ku ba da kuɗin wannan abinci sai ku ci. Yawwa, utu thamanahu wa kulu. Qalu wa ma thamanu, sai ka ce to meye kuɗin nasa? Qala ya ce an taqulu fi awwalihi, in za ku fara shi sai ku ce bismillah, wa fi akhirihi, ƙarshen in kun ƙare sai ku ce alhamdulillah. Yace musu ce alhamdulillah. Fa qalu fi ma bainahum, sai suka yi magana tsakanin su, suka ce haqqa ala Allah an yattakhizahu khalila, lalle ya cancanci Allah ya riki wannan ya zama badadayinsa. Eh, fattakhazahu Allah khalila. Shine Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittakhadha Allah Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Ibrahim ya zama khalil, ya zama badadayinsa, li it'ami ta'am, saboda ciyar da abinci yake yi ko yaushe, wa ifsha'i salam, watsa sallama yake yi, kowa sallama yake masa, wa salatuhu bil laili wan nasu niyam, da kuma sallar dare da yake yi lokacin da mutane suke bacci. Ya cancanci ya zama mai, ya zama khalil na Ubangiji. Ana fahimta ai ko? Haka ma Abdullahi ibn Amr ya ruwaito, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ruwaito, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ya Jibril, lima ittakhadha Allah Ibrahim khalila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Jibril alaihi salam, ta yaya Allah ya riƙe, saboda me Allah ya riƙe Ibrahim ya zama khalil ɗinsa, badaɗinsa? Kala ya ce li it'amihi at'am ya Muhammad, saboda mutum ne mai ciyarwa, mai bayarwa fi sabilillah. Ta haka sai Allah ya zaɓe shi ya zama khalil ɗinsa. Ana fahimta ku? Ya zo a cikin musannaf na Abi Dawud, musannaf na Abi Dawud, hadisi ne hasan. Abu Dawud hadisi na 4833, haka ma Tirmizi hadisi na 2378, Tayalisi hadisi na 2107. Haka dai Al-Hakim, Al-Baihaqi, Imam Ahmad, duka dai daga hadisin Abi Hurairata radiyallahu anhu. Hakim ya ingantar da wannan hadisi ne. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Wato ɗayan ku yana kan addinin abokinsa, masoyinsa. Ɗayan ku yana kan addinin masoyinsa. Saboda haka idan ɗayan ku zai yi soyayya, to ya kalli wanda zai yi soyayya da shi. A wata ruwaya can, yuhsharun nasu ala dini khalilihi au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yawa, za a tada ɗayan ku akan addinin masoyinsa.
Saboda haka idan ɗayan ku ya tashi soyayya, to ya zaɓa ya darje da wanda zai soyayya da shi. Kila ana fahimta ko? Yawa. Idan aka ce za a tada mutum akan addinin masoyinsa, su kenan kai musulmi ba ya halatta gare ka ka so wanda ba musulmi ba. Haka ne? Ba ya halatta ka so wanda ba musulmi ba. Tsoron mai? Tsoron kar a tada ka akan addininsa. So kenan wannan soyayyar da muke taji ana yi wa 'yan ƙwallo, 'yan wrestling, 'yan kaza, wato duk aikin banza ne kenan ko? Duk wauta ne da sakarci. Domin duk wanda ya so ɗan ƙwallo Messi ko Ronaldo ko waye, to za a tada su tare fa. Haka ne? Haka ne. Mai masoyinsa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada shi akan addininsa. Saboda haka sai a yi hankali. Eh, ƙwarai da gaske. Kalmomi na soyayya ba a wasa da su, ba watsa su ake yi ba duk yadda ake so. Ai ina son wane, a sai ka tabbatar da wanan nan waye shi, me addininsa, kai ba ma me addini, me riƙonsa da addini, me riƙonsa da addini, ko cikin musulmi me riƙonsa da addini, to balle wajen musulunci. Allah ya tsare mu. Saboda ka sai mai hankali. Man lam takun fillahi khullatuhu fa khaliluhu minhu ala khatari. Duk wanda soyayyarsa bata kasance don Allah ba, to wannan soyayyar tasa tana kan haɗari, tana kan matsala. In dai ba don Allah za ka so wani ba, to soyayyar ka aikin banza ne, tana kan siratsi, kamar yadda Hausa suke cewa. Ƙwarai da gaske. Idza ma kunta muttakhizan khalilan wala tasiqan bi kulli akhin ikha'i, fa in khuyyirta bainahum fa alsik bi ahli al-aqli minhum wal haya'i, fa inna al-aqla laysa lahu idza ma tafadalat al-fada'ilu min kifai. Idan har za ka yi aboki muttakhizan khalilan, idan za ka riƙe aboki, kar ka riƙe aboki kowanne haka barkatai, ka ce ai abokanka ne, ai kaza, a'a, kar ka yi. Idan aka baka zaɓi na abokin da ya kamata ka riƙa ya zama abokinka, to ka zaɓi ahlul aqli wal haya'i, ma'abuta hankali da kunya. Yawa, mutane masu hankali masu kunya su ya kamata ka zaɓa su zama abokanka, ba kowane irin mutum ba, ba kowane irin mutum, masu hankali masu kunya. Allah ya taimake mu. To sannan ya ce mai aran ma.
ولله ما في واتخذ الله.
Na'am. Yawa, eh, shine wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Walillahi ma fi
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Na'am. To shine ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa duka na Allah ne. Kaga akwai hikima ƙwarai a ma.
Na'am.
Akwai hikima ƙwarai da gaske. Kaga an yi maganan cewa Allah ya riƙe Ibrahim alaihi salam badadai masoyi. Haka ne?
Na'am.
Yau to kar wani abu ya zo zuciyar wani ya yi tsammani Allah ya riƙe Ibrahim masoyi domin ƙila yana iya amfanarsa.
Ƙwarai.
Ƙila Ibrahim yana iya amfanar Allah. Babu. Shine Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da wanda ke ƙasa duka na Allah ne. Ana fahimta? Yawwa. So Allah baya da buƙata da wani. Baya so wani ya taimake shi ko ya masa wani abu. Komai nasa ne, sama da ƙasa komai nasa, milkan wa ikhtira'an. Milkin sa ne kuma shi ya ƙage su, ya ƙirƙire su. Milkan wa ikhtira'an. Innahu ittakhadha Ibrahim khalilan bi husni da'atihi, saboda kyakkyawar da'a shi Ibrahim alaihi salam, la li hajatihi ila mukhala, ba don yana shi Allah yana da buƙata da badadayantarsa ba, babu.
Baya buƙata wannan, baya buƙata ya ƙarfafa shi da wani abu, baya buƙata ya taimake shi da wani abu. Saboda me? Saboda sammai da ƙasa duka duka nasa ne. Duka nasa. Wa kana Allah bi kulli shay'in muhita. Wato lalle Allah ya kasance mai kewayewa ne bi kulli shay'in, da dukkan komai. Allah, sanin Allah ya kewaye dukkan komai, ya san komai, ba abin da ke buya wato gare shi subhanahu wa ta'ala. To mu je a nan.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Na'am. Da shine ce wa yastaftunaka fin nisa, wato suna neman fatawarka wato dangane da mata. Yastaftunaka fin nisa, suna neman fatawarka dangane da mata. Qulillahu yuftikum, kace Allah shi zai muku fatawa, Allah shi zai baku ansa, shine ma'anar wannan fihinna, wato shi zai baku ansa dangane da mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, da kuma abin da yutla alaikum ake karanta muku fil kitabi a cikin Alqur'ani, wato shi ma ansa ne gare ku dangane da mata. Wato kenan abubuwan da aka faɗa a farkon wannan surar da kuma wanda ba cikin wannan sura ɗin ba, wanda ya shafi ‘yan uwa mata. Ana fahimta aiko? Haka ma fil yataman nisa, suna neman fatawarka dangane da yataman nisa, mata marayu, mata marayu. Allati la tu'tunahunna, haka ne ko? Allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, wanda la tu'tunahunna, wato ba ku ba su abin da aka rubuta musu ba, abin da Allah ya shata musu ba, daɗa na sadaki ne, daɗa na gadon su ne, wato duka kun kasa ba su, kamar yadda za mu ƙara bayani. Wa targabuna an tankihuhunna, kuma kuna so ku aure su, targabuna kenan. Yawa, shi targabuna ɗin nan kuna so ko ba kwa so ne, alaysa kazalika? Targabuna fi an tankihuhunna, wato kuna kyamar ku aure su, an na ainu da nunu wanda aka shafe, ko kuma targabuna fi, kuna so fi an tankihuhunna, cewa kuna so ku aure su, shi ma aka share fi ɗin. Wal mustad'afina min al-wildan, kuma masu rauni, wato fatawa ta masu rauni daga cikin ƙananan yara. Wa an taqumu lil yatama, kuma domin ku tsayu lil yatama ga marayu bil qisti da adalci. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da ku aikata na alkhairi, fa inna Allah kana bihi alima, lalle Ubangiji ya kasance masani bihi da shi. Kaga abin nan kamar yadda Ashhab na ɗaya dai, ita wannan ayar ta sauka ne saboda tambayar sahabbai al'amarin mata da hukunce-hukuncensa a cikin gado da wani gado. Sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa alaihi salam an ya ƙula lahum, ya ce musu Allah shi zai ba su ansar wannan, ba shi annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ai yubayyinu lahum hukuma ma sa'altum anhu, Allah zai yi musu bayanin wato hukuncin abin da suka tambaya. Sannan an ruwaito Ashhab yake cewa, an ruwaito daga Malik yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yus'alu, ana tambayarsa, fala yujibu, amma saboda yawa bai kan ansa ba. Akan tambaye shi Wato sai ya zama bai ansa ba hatta yanzil alaihi alwahyi, har sai wahayi ya sauko masa. Ga misali wannan aya din, wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin wa yas'alunaka anil yatama wa yas'alunaka anil khamri wal maisir wa yas'alunaka anil jibal. Ai duk tambayoyi ne ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ansa su nan take ba. Daga baya Allah subhanahu wataala wato ya ansa wannan tambayoyi. To kaga wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum, wa ma yutla alaikum. Wato shine alqur'ani shi ma yuftikum fihinna. Alqur'ani shi ma yana muku fatawa a cikin sha'anin mata, kamar yadda nace, kamar yadda ya gabata a cikin farkon wannan surar da kuma waɗansu ayoyi can. Kaga a nan ai ina jin a wannan sura ce fankihu mata balakum minan nisa ko? Da shi ne. To kamar yadda muka fara bayani, wa targabuna fi an tankihuhunna, kuna so fi an tankihuhunna, wa targabuna an tankihu, kuna so fi an tankihuhunna, wato kuna kyamar ku aure su, kuna kyamar ku aure su. In an yi amfani da an ainun wa nunun, kuna kyamar ku aure su. Yau kuna kyamar ku aure su, marayu ne a ƙarƙashin ku, amma ba kwa so ku aure su, ƙila saboda dalilai na muni ko na ba su gaji wani kuɗin a zo a gani ba, saboda ka ba wani abin amfani da za ku samu, saboda ku ke kyamar ku aure su. Ana fahimta ai ko? To in kuma amfani da fi, wa targabuna fi an tankihuhunna, daga baya sai aka share, aka share. Misali wannan fasarorin Sa'id ibn Jubair da Mujahid sun ce yargabu fi nikahiha idza kanat kathiratul mali. Kaga fi din ko suna kwaɗayin su aure ta idan ta kasance tana dukiya, sai su yi ƙoƙari sai su aure ta, saboda da ita da dukiyarta sai su zama ƙarƙashinsa. Hadisin Aisha shi kuma yana ƙarfafa wancan fasar da muka yi na an. Wa targabuna an tankihuhunna, kuna kyamar auratarsu, kuna kyamar auratarsu shine kuna kyamar ku auraci marainiya allati fi hijri kunna, wadda take ƙarƙashin mutum yana kyamar ya auri yatimiya wadda take ƙarƙashin kulawarsa. Hina takun, Aisha ta ce lokacin da za ta kasance qalilatul mali, wato ba ta da kuɗi, ba ta dukiya, dan kuɗinta, dan abin hannunta kaɗan ne. Qalilatul mali wal jamali, kuma ba wata kyakkyawa ba ce. Ana fahimta? Sai su kyamaci aurenta. So kenan dama abin nan kalimar abin nan wannan kalima ai akan fassara ta ne da abin da ya zo bayanta, ko fi ko an. In an ce fi to ana so, in an ce an to ba a so, ana kyama. Ana fahimta ko? To sannan ya ce mi aram.
وما تفعلوا من خير.
Na'am.
وما تفعلوا من خير.
Wa ma taf'alu min khairin, yawwa, wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, to fa inna Allaha kana bihi alima, wato lalle Ubangiji ya kasance masani da wannan aikin.
عليم.
To mu je.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na'am. To shine ya ce wa in imra'atun khafat ala min ba'daha nushuzan, idan mace ta ji tsoron abin da ake kira nushuz,
من بعدها
Ai mun yi magana wannan nushuz can baya ko?
Na'am.
Sai dai mun yi shi ne akan mace, wato nushuzi na mace, wato zuwa ga mijinta. To nan kuma ita matar ita ke jin tsoron nushuzi na mijinta. Wato nushuzi, ya muka fassara shi?
Iyo.
Ƙudundune.
Ƙudundune.
Yau ƙudundune. To nan ƙudundune ba dai ƙudundune ba, amma dai irin ban damu ba daga mijinta. Yawwa, ya mayar da ita haka dai ga ta nan. Ya ƙi mai da hankali a wajenta, ƙin son saduwa da ita, haka dai. Au iradan, ko kuma bijirewa. To fala junaha alaihima an yusliha, haka ne ko?
Bainahum.
Ba laifi tsakanin su su yi sulhi. Ba laifi su yi sulhi. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan wa sulhu khair. Sulhi shine mafi zama alkhairi. Ana fahimta ko? Wato abin da wannan yake nufi shine idan ya kasance kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya ce, ya kasance yargabu fi nikahiha. Can mun faɗa ko? A'a. Na shiga cikin wata magana.
إعراض.
Yau Az-Zajjaj yake cewa idan mace tana jin tsoron nushuzi ga mijinta, yawwa, in tana jin tsoron nushuzi ko kuma bijirewa, yake cewa bambanci tsakanin nushuzi da bijirewa shine annushuz attaba'u, wato miji ya nisanci matarsa. Shi kuma bijirewa shine ya zama baya magana da ita, baya ɗebe kewa da ita, baya komai da ita, ya bijire mata gaba ɗaya. Da shine aka saukar da wannan ayar. Asalin wannan ayar ta sauka ne akan Sauda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato an ruwaito kamar da Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa khashiyat Sauda an yutallikaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauda ta ji tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Ta ji tsoron ya sake ta sallallahu alaihi wasallam.
Saura minti 5.
Saura?
Minti 5.
Saura minti 5. To bari mu ƙara wannan kisa ta Sauda sai mu aje na insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Yawwa, ta ji tsoron Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ta. Sai ta ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ta ce kar ka sake ni, wa amsikni, ka riƙe ni. Take roƙon manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma waj'al yawmi minka li Aisha. Ka sanya ranata na baka, ka sanya wa Aisha. Yawwa. Shikenan sai ta yafe kwananta. Sai ta ba manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba Aisha. Kuma abin da ya faru kenan. To da wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya tausaya mata, riƙe ta hannu bibbiyu. Ita ma Aisha take tausaya mata, ta riƙe ta hannu bibbiyu. Ta riƙe ta kamar ma ba wai kishiya ba, kamar mahaifiya. Eh, ƙwarai da gaske. Ta riƙe ta kamar mahaifiya. To kuma haka dai har Sauda Allah ya karɓi ranta, wato tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In fact dai ba wai ta rasu kafin shi ba ne ko? Yau ba ta rasu kafin Manzo sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan laburburan akwai su da yawa da yawa. Yau akwai abin nan Bintu Muhammad, akwai su dai, amma lokaci ba zai bar mu ba. Saboda kamar yadda muka yi sanarwa tun jiya cewa yau insha Allah za mu rufe karatunmu. So ya kamata mu ɗan bar lokaci sai mu ɗan yi addu'o'i ko? Insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abubuwan da muka faɗa a cikin wannan karatun, Ubangiji Allah ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wato Allah subhanahu wata'ala ya cancanci godiya ƙwarai da gaske gare mu baki ɗaya. Na daidai muna ta addu'a Allah ya kai mu Ramadan, Allah ya kai mu Ramadan. Sai Allah ya kawo mu Ramadan. Kuma ya ba mu ikon azumtar Ramadan, ya ba mu ikon azumtar Ramadan, kuma ya ba mu ikon wannan karatun. To gashi har yau 25, kuma a ƙa'ida 25 muke rufewa. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya cancanci mu gode masa, muna gode masa subhanahu wata'ala.
Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. In an lura daga lokaci zuwa lokaci, hatta wannan karatun da muke yi, ɗan lokaci kaɗan kaɗan sai a ce ai wane Allah ya masa rasuwa, a sa cikin addu'a. Wannan karatun da muke yi, wane Allah ya masa rasuwa, a sa cikin addu'a. Yawwa, kaga su wannan wanda ake ba da labari Allah ya masa rasuwa, Allah ya nufe su shigo Ramadan din, amma Allah bai ba su ikon ƙara Ramadan ba. Alaisa kazalika? Yawwa, shi yasa ake ta cewa mu yi musu addu'a. To muna ƙara godewa Allah akan haka. Mun shigo Ramadan, gashi muna 25, saura huɗu ko biyar. To ba mu sani ba, mu ma muna daga cikin ai da su aka fara, saura huɗu ko biyar, kaza kaza, sai Allah ya karɓa. Ba wanda ya sani, ba wanda ya sani. Muna fatan in haka ta kasance, Allah ya ba mu cika da imani, Allah ya ba mu cika da imani. In kuma Allah ya samu na cikin masu rai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana kuma ya maimaita mana, kamar yadda Hausa suke cewa na baɗin baɗaɗa, cikin ƙoshin lafiya, kuma ya ba mu iko. Sannan waɗanda suke taimaka mana tun daga kuɗin nan da kuma 'yan kwamitin masallaci da sauran jama'a duka da sauran masu sadakoki, ba su gushe ba suna yi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Haka ma wanda suka ɗauki nauyin sa wannan karatun a rediyon Bisham, wannan Aban Shelter, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya kamfanin su albarka, yau dukiyar su albarka, ya zuroyin su albarka. Haka ma duk wanda ya taimaka, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda ba sa da lafiya still a cikin wannan azumin suna nan, waɗansu suna gida a haka ba sa da lafiya, waɗansu suna kwance a asibiti. Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Su aramma da sauran masu taimakawa, su Malam Ibrahim masu ɗaukan abin nan hoto da kaza da turawa.
Toba.
Malam Toba, eh, Malam Ibrahim Toba, da turawa al'umma. Wato su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makoma gare mu.
Amin.
Eh, Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makoma gare mu.
Amin.
Na'am, akwai forum, yawwa, barakallahu fika. Akwai jama'a forum masu taimakawa ƙwarai da gaske, mujahidai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, a ran ma zan saka sai ka rufe mana da addu'a. Eh, sannan sai mu rufe gaba ɗaya, sannan sai mu karanta tambayoyi.
Na'am. To. صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وجميع عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, wannan karatu da muka yi tun tsawon kwanuka 25, muna tawassuli da shi, Allah ka biya wa dukkanin mabukata bukatocinsu na alkhairi. Bukatocinmu waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ka canza mana su su koma na alkhairi. Allah, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga farkon watan nan musamman da kuma waɗanda ba ambata ba, ina so in ce waɗanda ake ta kawo magana wane ya rasu, Allah ka yi masu rahama, Allah ka ji kansu, Allah in lokacin mu yayi ka sa mu cika da imani, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi.